Kana iya jam'i suri, ka bar azahar ta tafi har sai ta zo dab da fita, sai ka tsaya kai, kana idarwa la'asar ta shiga sai kai kayi kamar jam'i kai, amma a suran ba jam'i ba ne a haƙiƙa, kowace a lokacin ta, wannan a ƙarshen lokacin, wannan a farko. Ko kuma kai na taƙadimi, lokacin da za ka yi kamar 12:30 za ka yi azahar, sai ka mai da la'asar a gurin, ka jawo ta ka kawo. Wannan duk rahama ce da jin ƙai a cikin shari'ar da Annabi alaihi salam ya zo da ita. An ce ka yi alola, a yi wankan janaba. Idan larura ta samu ba a da lafiya, ko kuma ga ruwan amma ba ta za a iya ɗebo ruwan, ga ruwa a rijiya amma kuma ba igiya ba guga, ko ga guga ba igiya, ko ga igiya ba guga, haka ce shikenan rabu da yin alolar, sai ka yi taimama. Haka kuma ga ruwan mutum yana ji, amma da za a ɗebo ruwan ga waɗansu zakoki can girɗa-girɗa suna yawo suna warigiza, ko kuma ga ɓarayi a gurin, yana zuwa ce to su kama mutum, aka ce shikenan ya haƙuri yi taimama. Idan larura ta kai taimama ma ba za ta yiwu ba, ba zai iya kama ruwa ba, haka zai tashi yi sallar, ya zama faƙi da ɗuhuraini. Kawai lokacin sallah sai tashi yi sallarsa, ba buƙatar taimama, ba buƙatar tsarki, haka kurin zai. To wannan shari'ar haka ta zo da wannan rahamar, an kyala mutane su komai a haka. In azumi ya zo aka ce ka ajiye, in tafiya ta kama ka ko ba lafiya, sai lokacin da larurar ta wuce sai ka zo ka karama. San daga cikin rahamarsa alaihi salam, ayyukan da ya zo da su lada ne a cikin su ribis. Ku dubi sallah guda biyar ɗin ne take sada mutum da Ubangiji subhanahu wata'ala. Abin da yake cikinta, farko dai za a yi sallah, me ake? Za a yi tsarki ko? A wanke, a tsarkake jiki daga dukkan najasa. Me goron da yake ciki? Na lahibu tawabina wa hibbul mutatahhirina. Kaga akwai soyayyar Allah a ciki. To babu abin da ya wuce wannan kuwa. To kaga a ciki akwai wannan. Rahama ce ko ba rahama ba ce? Rahama ce. To kuma sai ita alolar, idan aka yi ta kuma kowace gaba da aka wanke ta kuma tafi da zunuban da suke wannan gabar, mutum ya tsarkaka. Sai a waye gari kafin ya tafi sallah ba shi da komai, ya sallah kawai sai ta zama rada ne ribis a cikinta. Sannan an yi ta wanke mutum tas, ta wanke shi tas, kuma ta ɗaga ƙadarinsa. A ƙarshe zai zama cikin awari suna allazi ne ya sunan firdausa hun fiha khalidun. Haka sallah biyar take. Sannan za a yi kiran sallah. Idan ka amsa kiran sallar, Annabi alaihi salam ya ce to za a baka aljanna, halalahu shafa'a, ceton Annabi alaihi salam zai hau kan mutum. Sannan in aka idar da sallar, mutum ya karanta ayatul kursi, shi ma aka ce babu wani abu sai aljanna. Abin da zai hana shiga aljanna rashin mutuwa. Kaga wannan ita ma rahama ce. Haka azumi, tun daga ran da wata Ramadan ya kama za a ce ya bagi alkhairi taqaddam, wanda yake son alheri zo, wanda ba son alheri ya koma gefe ɗaya. Kullum Allah zai dinga yanta mutane yana yin alheri. In aka yi da ranar farko, a rana ta biyu kuma sai a ninka, rana ta uku wannan ninkin sai a ninka har zuwa daren sallah. Za a yi wannan a gama, kuma ranar sallah mala'iku za su dinga bi loko loko, kwararo kwararo, ku fito ku ga alfarma, wanda ya isa zai muku alfarma. In aka je filin idin, Allah zai sa a buɗe duk hurul ini su kalli mutace, kun ga bayina sun yi furfuru, na sa su sun yi ibada kwana 30, sun barci da sha da biyan buƙata. Sai a nuna mala'iku wannan hurul ina ce ga suna. Sai Allah tambaye mala'iku, idan mai aiki ya ba da aiki, in aka yi aka gama me za a yi? Sai ya biya, sai ce to ina shaida muku na gafarta musu. Sannan wannan al'ummar, wannan rahamar ta Annabi asir, duk mako so biyu Allah yake al'ummar gafara gaba ɗaya. Yau wace rana? Alhamis. To duk Alhamis Allah sai al'umma Annabi asir gabaki ɗaya gafara. Duk Litinin sai yi al'umma Annabi asir gabaki ɗaya gafara. A wata ɗaya Litinin nawa ake? 4. Alhamis nawa? 4. Kaga duk wata sai an yi wa wannan al'umma gafara sau 8. Amma waɗanda ake togace wanda ba sa magana da juna, sai a ce da'ahu ma hatta ya tsaliha A ware wa'annan sai sun sasanta. Saboda haka gaba ba ta da alheri, ba a cin riba a cikinta sai dai asara. To kaga wannan rahama ce ta Annabi alaihi da zo da ita, muka sami irin wa'annan abubuwa masu yawan gaske. Sai kuma rashin lafiya, shi ma rahamar da ya zo da ita alaihi salam, larabawan ƙauye sun yi ta tambayar Annabi alaihi haraj haraj haraj, sai ce babu haraj, wato laifi ko na abun damuwa, sai dai ka taɓa haƙƙin ɗan uwanka.